Ranar da Allah zai tashi mutanen farko da na ƙarshe, ranar da Allah zai tashi baƙaƙe da farare, ranar da Allah zai tara halittu duka fi sa'idin wahidin, a guri ɗaya. A wannan gurin ne Allah zai nuna wa mutane darajar shugaba. A nan ne za a ce da shi irfa'ar a saka. A ran nan fa kowa tsoro yake ji, kowa tsoro yake ji a ran nan, yana cikin firgici. Waɗanda ma suke ganin sun yi aikin kirkin su ma a ran nan suna tunanin yaya lamarin zai kasance tsakaninsu da Allah. Za a ce da su Illan nazaru ilaihi ta'ala, sai duban zatin Allah, sai duban zatin Ubangiji. Yanzu nan wani shugaban ƙasa sai ya ce ya baka dama ka zo ka a zo a ɗauko ka ma a kai ka ku gana da shi, ya rako ka, isa ka a mota ka tau, ba ya girmama ka ba? To balle Ubangiji, eh, balle Ubangiji ya ce da kai qul yusma laka wa sal tu'da washfa tushaffa, ka ce duk yadda kake so a yi a yi. Fa wa min zalika, yana daga karamar da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama takraruhu shafa'ata, maimaita ceto, wasu juduhu saniyatan wa salisatan, da kuma sujjadan nan tasa wato ta biyu da ta uku, wata jiddidu sanaya alaihi, da kuma sabunta kirarinsa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ma yaftahu Allahu alaihi min zalika, wanda shi wannan yabo da zai wa Allah a take ne Allah zai kimsa masa abun. Wa kalamun lahi ta'ala, da kuma zancen Allah fi kulli sajdatin, a cikin kowace sujada manzon Allah yayi zai ce shi ya Muhammadu irfa'a saka daga kanka, wa qul yusma lak, qul yusma, ka faɗa ina jinka, wa sal tu'ta, ka tambaye ni kuma to waye mai abin bayarwa ne? Allah ya washfa tushaffa, ka nemi to kuma in baka. Wa min zalika, yana daga karamar da Allah ya bawo manzan Allah Qiyamuhu an yaminil arsh, tsayawarsa a daman al'arshi. Laisa ahadun min al-khala'iq yaqumu zalika al-maqam ghayruhu. Ba wanda zai tsaya a wannan matsayin in ba manzo Allah ba. Ya gabiduhu fihi al-awwaluna wal akhiruna. Halittun farko da na ƙarshe za su dinga burin wannan matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa shahadatuhu bainal anbiya'i wa ummihim, da kuma shaidar da manzon Allah zai yi tsakanin annabawa da al'ummatansu, bi annahum ballagu, da cewa haƙiƙa sun kai saƙo. Su'aluhum minhu shafa'ata, da kuma yadda za su dinga tambayan manzon Allah ceto, liyurihahum min gammihim, dan ya hutashe da su daga cikin baƙin cikinsu, wa araqihim, da gumunsu, wa ɗolo ƙofihim, da tsawon tsayuwarsu. Wa shafa'atuhu, da kuma ceton manzan Allah, fi aqwamin, a cikin mutanen da qad umira bihim ila nari, aka yi umarni da su zuwa a ce a kai su wuta. Manzo Allah ya ce ya cece su, ya ce a mai da su aljanna. Wannan babbar karama ce. Wa minha, yana daga cikin karamomin nan da Allah ya ba manzo Allah, alhaudu, shine babban tafki, allazi laysa fil mawqifi aksaru awaniya minhu, wanda a filin alkiyama babu wani abu wanda ya kai shi wannan tafki na manzo Allah, babu wani abu da ya kai shi yawan wato awaniya, abubuwan da za a ɗiba a sha ruwa a tafkin manzo Allah. Duk dan girmamawa Ubangiji ya bashi wannan. Wa annal mu'minina kulluhum la yadkhuluna aljannata, kuma yana daga karamar da Allah ya ba manzo Allah cewa duk mummunai ba su shiga aljanna ba illa bi shafa'atihi, yadda ceton Annabi. Ko mummunin ne kai, ko waliyi ne kai, wallahi ba za ka shiga aljannan nan ba sai Annabi ya cece ka. Kaji fa, shine abin mamakin ne. Dama ba ce ba wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Allah yana cewa kuma innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. To duk wannan ni'ima in ka shige ta yadda ceton Annabi, sai ya cece ka tukunna, ya cece su, domin duk ita aljanna ai ƙofar ta kulle take, kullalle ƙofa ce da ita, ba a buɗe take ba. Buɗe kanta ƙofar ma buɗe ta sai mai muƙamin buɗewar. Sunansa ma kenan sai na mai fitahul jannati, mai buɗe aljanna, shugaba mai buɗe aljanna. To buɗewar ai shine ceton, shine ceton nasu. Ma'ana dai ai ba za ka shiga aljanna ba sai ka tsaya ka jira, ko jira ne. Haka ga a duniya ana waɗansu kirari a cewa dubu jiran mutum ɗaya, haka ne? To a nan duniya ne ake yin dubu, can fa can ba iyaka, don kowa jiransa yake yi. To mukami kenan, mukami kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Wa minha, yana daga karamomin da Allah ya bawa Annabi, annahu yashfa'u fi raf'i darajati aqwamin la tablughuha a'maluhum. Yana daga karamomin da Allah ya ba manzo Allah, zai yi ceto, shi kuma ceton na ɗaga daraja ne. Zai shiga aljanna kuma Ya shigo martaba ta farko, akwai waɗanda zai gansu sai ya ce ku tashi daga nan, na ɗaga ku kun koma ta biyu. Kaji ba wannan darajoji ne na annabi, ba su da iyaka. Wa huwa sahibul wasilati, kuma akwai wani matsayi sunansa wasila, annabi ne mai wannan mukamin shi kadai, sahibul wasilati. Ya ce wani matsayi ne bai dace da kowa ba a duniya sai da mutum ɗaya. Ka roƙa min zamani ne mutum ɗayan nan, ka ji fa. To kai dama ganin ka waye mutum ɗayan ma shi ne sallallahu alaihi wasallam, shi ne al'insanul kamilu, cikakken mutum. Kowa yanzu mun kanmu ba akwai karin magana ba, mutum nawa yake? Bai cika 10 ba. Akwai wanda ya wuce miliyan ma. Eh, da ya ƙara sa ce sai annabi. Ai duk galibin duk wani yabo fa kan annabi yake koma, wani yabo kan annabi yake koma. Wa anna siwal muqtari lam yastahiqahu, in dai ba annabi ba ne to ai bai cancanci wannan yabon ba. Yanzu wa zaka yaba da kyauta da za a ce kyautarsa ta kai kyautar annabi? Babu. Wa za ka yaba saboda kyan jikinsa? Ga annabi, wa za ka yaba saboda yawan mutanensa? Ce wani ai mai jama'a ne. Akwai mai jama'a kamar annabi? Babu. Ilimi fa, akwai wani masani kamar annabi? Shi ya zo da ƙur'ani fa daga Allah. Ƙur'anin nan da kake ji da gani, shi ya zo da shi, shi ya karanta wa duniya, shi ya biya wa kowa. Tun daga ran da ibiya shi har yau ba a canja shi ba. Ila gairi zalika, zuwa wani wancananka, mimma yaziduhu Allah ta'ala bihi jalalan, na daga abin da Allah zai ƙara manzon Allah jalala da shi wannan abin, wata aziman da ban girma, wata bujilan da girmamawa, wata kariman da girmamawa, ala ru'usul ashhadi, a bisa a gaban shaidu, min al-awwalina wal akhirina, na farko da na ƙarshe, wal mala'ikati ajma'ina, da mala'iku duka. Zalika fadlullahi. Kaka ce to yanzu ni ma dai bar in yi ƙoƙari in kai yadda zan kai irin wannan muƙamin. Ce a'a malam, kaka wahal da kanka. Zalika fadlullahi. Ta ku falala Allah in yayi ta ba ma matsayin manzon Allah ba, ai muƙamin duniya ma shi ma fadlullahi ce. Yanzu in ka kalli rayuwar wani, kai ma ka san kai wa kanka alamar cewa ba za ka kai wannan rayuwar ba haka mutu. Ko in ka kalli yadda wani yake rayuwa, kaga sahabbai suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da lada ya Rasulullah, sun tafi da lada. Yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sai suna sallah kamar yadda muke yi, suna azumi kamar yadda muke yi. Inda suka bambanta da mu muka bambanta da su, su kuma sai su ɗebo dukiyarsu su dinga raba wa buƙata, mu kuma ba mu da ita. Lada ya tafi gurinsu. Manzo Allah ya ce kuma Allah ya ba ku abin da za ku sadaka, ka dinga munna. Allah duk ya ce abu kaza sadaka ne, abu kaza sadaka ne, har ta kai manzo Allah ya ce wa fi bid'i ahadukum sadaqa. Ko kusanta iyalinka kai sana da ladan sadaka. Suka yi ta munna, suka yi ta munna. Ai mun samu ofa mu ma babba. Yanzu ka je suka zauna suka ga to haka ne asu ma duk suna yi wannan masu kuɗin. Sai ku zo mu koma.
Aka koma gurin shugaba. To ai ya Rasulullahi, duk suna wannan abun, suna ciyarwa, suna kaza, suna kaza, suna ba abin da ba sa yi. Sai manzo Allah ya ce zalika fadlullahi, wannan falala Allah ce, tihi man yasha, wanda ya ga dama. Kullan numiddu haula'i. Allah da ban tsoro yake mala. Ice da kake ganin halittu haka, kowanne madadi nake mar. Ba ma madadi ka rayu. Na ce wa ha'ula'i min ada'i rabbika. Duk abin da ka gani ɗin nan baiwa ce ta Allah da nake zuba wa kowa. Wa ma kana dawo rabbika mahzura. Baiwa ta ban riƙe ta ga wani ba, na hana wani. Kowa na bashi baiwa. Ka ji fa. Amma kai yanzu ba in ba gani kai a cikin irin marsandi ɗin nan kake yawo ba, ko yau ka saka wannan gezina ko ka sami wai kai har yanzu dai Allah ya bata maka. To kuma hakika a cikin baiwa Allah kake. Eh mala, in baiwa Allah kake. Yanzu wani yanzu yana nan a ɗaki, ana nan an kakkafa masa injina, za a yi mai wankin jini, ga azabar kuɗi da za a kashe, ga kuma wahala tabbala'i, bai san a inda ma yake ba. Amma kai yanzu tun da dai marsandan nan baka same ta ba, wai ba a yi ma daidai ba har yanzu. Aka ga ya kamata ka buɗe tunaninka, ka buɗe tunaninka, ka je ka ga yadda ake fama da rashin lafiya mana. Wani ka ga yadda yake wahala, yake wahala, ga kuɗi sun taru, amma kuma ba shi da ikon da zai iya zuwa nan bakin titi ma ba. Taku 10 ƙwarara ba zai iya ba, biyu ma ba zai iya ba, zama ma ba zai iya ba, ina nan a kwance. To amma madadi ko ba a yi ma ba? Amma madadi. Ka san aikin da ake a cikin jikinka? Eh, a hau da wannan, a daidaita wannan, wannan ishiga lokaci kaza, wannan isauka lokaci kaza. Ka sha ruwa, a ɗebi wanda za a ƙarfafa ma lafiyar jikinka, a ƙarfafa ƙashi, a ƙarfafa ido, a ƙarfafa kunne, a gyara gashinka, a gyara maka lafiyarka, ƙafarka ta yi ƙwarin da za ka yi tafiya. Har yanzu dai tunda akawun bai cika ba, ba wata magana, ba wata magana. Sai akawun ɗinka ya cika tam, sai Allah ya ce to kawo lafiyar nan kuma ka kwanta. Subhanallah. Sai yaya kuma? Sai a karɓe lafiyar mutum, sai ya dawo ina wayo wayo. Falala ta Allah ce, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Kowa da falalar da aka bashi. Abinda aka baka ba a ba wannan ba, abin da aka ba wannan ba a ba wannan. Nan na faɗa a bara cewa hatta mahaukaci sai da Ubangiji ya ɗauko tsarabar da in miƙa masa, wanda ko masu mulkin duniya yanzu mahaukaci ne a gaba da su. Saboda me? Saboda kadda tsarin halitta ya samu tasgaro. Kaga duk mai mulkin duniya, na taɓa faɗa wannan, ina buƙatar lafiya. To da mahaukaci da masu mulki wa ya fi lafiya? Nan na faɗa na ce billahi lazi na taɓa ganin mahaukacin da masallacin Juma'a yana sauri ya zo ya ɗauko wani kwano, malam, kwanan nan abola ya ɗauko shi da an tattaka kwanan nan, ya zo ya saka a cikin wani ruwa ina ɓuɓɓugowa ta katangan masallacin Juma'a. Wallahi matsatsaku ta fi miliyan a ciki, ba a tace ba, ba a yi kuma haka ya ɗiba ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya ɗaɗɗiba, ya wawwanke hannuwansa, ya wawwanke ƙafafuwansa, ya wawwanke fuskarsa, i gabas. A je majalisar tarayya ɗauko guda uku su zo su sha ƙwanƙwalati biyu na wannan ruwan, ka gan ba tafi Germany ko Faransa don neman lafiya ba.
Kuma shi wannan mahaukacin har yanzu ina ganin sa lafiya lau. Malam, duk matsatsakun nan Allah ya kashe su, sun shiga cikinsa. Sai yaya? Sai kai kaza kaza, ai kai kaza ba ai ma kaza ba, dan baka san Allah bane. Sannan bayan ƙarfin lafiya ga faɗan magana kuma ba jayayya. Duk mai mulki haka yake so, in ya ce eh kowa ya ce ya yarda. To wannan mahaukaci aka bawa, ko ba ka bane? Ko za ka yi jayayya da shi ka je kai man raddi? Ba iko, kowa ya yarda. In ya ɗauki wuƙa ya farɗewa wani ciki, aka kama shi aka je kotu, sai kurin ajiya ɗauka ɗaki a ɗauko takardarsa ta Dawanau a tafi da ita. Ce to ga takardarsa nan daga Dawanau ya dawo. Sai alƙali ya ce to kar dai a bar shi ya kuma taɓa kowa, ko a kulle shi ko abin nan, amma sai an jima. Shikenan sai yaya? Sai mahaukaci shi aka ba wannan. Tun mulkin kan kace eh, wani sai ya ce a'a, ku ta bala'i, ka ce to kulle ku zan dinga yi, a cika kurkuku saboda marasa jin magana. To haka ne. To dukka wannan ayoyin Allah ne, ayatullah yana nuna wa in ka ga ba a baka kaza ba, to kai ne a tunaninka ba a baka kaza din ba. In ka ce ya Allah kai mun kaza, wallahi yayi maka. Inda ake samun saɓanin shine ya an sama cikin abin da izaɓa i zama maslahaka, ba abin da ka zaɓa i zama maslahaka ba. Sannan kuma ya an sama a lokacin da ya ga dama, ba a lokacin da ka ga dama ba. Wannan aikin Allah ne. Allah ba mu iko, Allah ba mu ganewa. Wa amma tafdiluhu sallallahu alaihi wa sallama, amma fifita manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bi awwaliyati inshiqaqil qabr al muqaddas anhu, da farkon tsagewa kabarinsa abin tsarkakewa. Farawa Muslimun, Imamu Muslim ya rawaito, ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ana sayyidu walad Adama. Kashi wane mutum! Ai ba ai shugaba kenan. Manzo Allah ya ce ni ne shugaban 'yan adam gaba ɗaya. Komai kankantar mutane ban aka ce wani shine shugaba, sai ka je ka ga alaman wannan martaba a tare da shi ko? Yanzu ana nan sai wani zai shigo ya ce tsallako nan ka zauna, ya ce ai mai unguwa ne, saboda 'yan unguwan nan shine shugabansu, ko ba haka ba? Ana nan sai wani ya zo, yana zuwa sai shi mai unguwa sai ya tashi, sai ya ba shi guri. Wa kenan? Ba wakilin yamma ba, duk yaransa ne. Ana nan wakilin yamma wani yana ganin wani sai ya miƙe tsaye, hakimi ya zo ya zauna a nan. To shi ma hakimin akwai wanda zai gani ya fita da gudu, ko ba haka ba? Da ya ji bindiga a bakin titi, to hankalinsa ya fita kuma, sai ya ga sarki ya zo ya zauna. To shi kamilu zati sai a tara sarakunan min awwalihim ila akhirihim, an suka ganshe sun fita da gudu. Mala duk kaunu min awwalihim ila akhirihim a kasan annabi suke. Shi Allah ya bawa. To shi ya kake gani kenan? Ya zaka kwatanta tasa nasa sultanin? Ya zaka kwatanta shi? Zai kwatantu? Wallahi ba zai kwatantu ba, zai kwatantu ba. Malam sallallahu alaihi wa sallam. To shi ya faɗa ya ce ana sayyidu walad adama yawmal qiyamati. Wannan babban magana ce. Haka ya faɗa a wani wata ruwaya. An zo sahabbai za a ci abinci, to an fara cin abincin, ana fara cin abincin nan sai shugaba ya ce a dakata. Aka shiru, zai wani bayani.
Sai ya ce ana sayyidun nasu yawmal qiyamati, ni ne shugaban mutane a filin alkiyama, ba ma a nan duniya ba. Nan duniya ba kowa da kowa ba ne, saboda wasu sun mutu ba sa nan, ba su ga ƙarfin siyadar ba. To ni ne sai an tara kowa da kowa, ni ne shugaba a ran nan. Sai ce to a ci gaba da cin abinci, an gama bayani, bayani ya ƙare. Allahu akbar. Wa ana awwalu man yanshaqqu anhu al-qabru, duk wanda zai fito daga kabari, Allah fa cewa i yadda ka san tururuwa haka ɗan adam zai dinga fitowa daga ƙasa, ka annahum jaradun muntashir, malam, kamar farin ɗango haka za a tafi. Waye zai iya siffanta alkiyama mala? Ba sanya abu zai kasance ba. Allah yana ga manzo Allah yana cewa walau tara iz fazi'u fala fauta wa ukhizu min makanin qarib. Ina ga wa shugaba da zaka ga wannan al'amari da kaga babban lamari, ranar da dan adam zai dinga fitowa, dinga fitowa daga cikin ƙasa, ana taruwa. Wala fakhara. Wa awwalu shafi'in, ni ne farkon mai ceto. Wa awwalu mushaffa'in, ni za a bawa ceto. Ma'ana ina shi shafa'an nan fa ma'anarta shine sirrin warwarewar matsalar bayi a filin kiyama. In baka gane ma'anar ceto ba, shine to in ya gama ceton nan ne fa in ya taho ake faɗai ya gabi duhu fihil awwaluna, ba nan ne zai hau kan al-maqamul mahmud ba. Yanzu a ce ga misali haka kurin an je an kama mutum, an je an kulle shi, karewa ma an sa shi a cikin yan fashi, za a je a harbe su. Malam kawai sai ga takarda daga wani bawan Allah ya aiko ko da kansa ya zo ya ce wannan ku cire shi ban da shi, ne masa shaida shi mutumin kirki ne, ka a harbe shi. A kwance igiyar da aka ɗaure shi za a harbe shi, a kwance igiya. To idan ka fito ka samu lafiya, da wani idan kake kallon wanda ya ciro ka ɗin nan? Eh? Ya za ka dinga zai zo guri ka ƙi tashi? Eh? Ko zai nemi wani abu kana da ikon bashi ka hana shi? Ko za ka ga ɗansa ya fito ka kwaɗa mamari? Duk ba za ka yi ba, ko ba haka ba? To shi fa wannan harbin duniya ne kawai, 'yan mintuna mutuwa za ka yi. Shi ko wannan zai ciro mu daga azabar da'ima. Wutar jahannama bala'i ce. Siraɗi zai tsaya idan ga addu'a Allah ya sa kada al'ummarsa su fada cikin siraɗi, su fada daga kan siraɗi su fada wutar jahannama. Ka tuno wannan tafiya da za ka yi a kan siraɗi, za a kafa shi kuma siririn abu ne, ƙasa kuma wutar jahannama. A ce hau siraɗi ka wuce. Shi manzo Allah sai tsaya gurin yana cewa Allah rabbi sallim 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 sallim. In ya faɗi wannan ba za ka faɗa ba, wucewa za ka yi. Waye zai iya tsallake wannan in ba da karamcin Allah ba? Amma dai ai mashhadi ne mai ban tsoro ko? Mashhadi ne mai ban tsoro. Wani malamin mu ya ce ai yadda za ka gane kurum gwaru-gwaru za ka yi, a je a samu falanki a jera su daga gidan Murtala zuwa Northwest, wannan jami'an nan ba kusa da gidan Murtala take ba, gidan Ado Bayero. To sai a sa falankin katako, ba igiya ba, falanki, a jera su, gada ta falanki, a sa ma guda biyu falankin ya ɗan yi faɗi sosai, a ce ka tsallako daga kan nan ka koma can, ga miliyan 10 in ka tsallaka ka je ka ɗauka. Wallahi ba za ka tsallake ba. Malamin mu ya ce ije ka ga nan in ka faɗo ba wani abu za ka gamu da shi ba, kanka ne kawai zai daki wannan gadan nan, Ko mota ta ɗan tattaka ka. To can ko wutar jahannama ce a ƙasa. Mala. Wutar jahannama ita ce za ta mutum zai ta Allah ɗaya a cikinta. Allah ya kiyaye mu. To ta sanadiyar manzan Allah muka tsallake wutar jahannama, ba mu ba wuta. Wa fi hadisin Abi Sa'idin, wa fi hadisi Abi Sa'idin قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا سيد ولد آدم يوم القيامة. Ni ne shugaban 'ya'yan Adam ranar alkiyama, wala fakhra, ba ma da alfahari nake faɗa wannan. Wa biyadi liwa'ul hamdi, kuma tutar godiya tana hannuna, wala fakhra, ba alfahari. Wa ma min nabiyyin, kaji annabi ne ke magana malam, ba wani annabi yawma izin a wannan rana, Adamu faman tahtahu, annabi Adamu da wanda ike ƙasansa, Adamu faman siwahu, annabi Adamu da waninsa, illa tahta liwa'i, malam duk ƙarƙashin tuta ta za a zo a cincirin domana. Wa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage ya fito daga ciki. Rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisi. Wa an Ibn Umar, an karbo daga sayyidina Abdullahi dan Umara radiyallahu anhu ma, Allah ya yarda da su. Qala, ice qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage na fito. Summa Abubakarin, sai Abubakar, summa Umaru, sannan sai na Umaru. Wannan sahabban manzo Allah ne masu girma. Summa ati ahlal baqi'i, sai in je wajen yan baqi'a, fa yuhsharuna ma'i, sai a tashe su tare da ni. Summa antaziru ahla makkata, sai in saurari mutanen Makka, hatta nuhshara bainal haramain, har mu taru tsakanin harami guda biyu, tsakanin Makka da Madina. Wa qala Tirmizi hasanun sahihun, wannan hadisi ne kyakkyawa wanda yake ingantacce. Wa ma'ana nuhsharu, ma'anan nuhsharu najtami'u, za mu taru. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga sayyidina Abi Huraira, Allah ya daɗe shi. Qala, ice qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yas'aqun nasu hina yas'aquna, mutane za su sume lokacin da za su suma, fa akunu awwalu man qama, sai in zama ni ne farkon wanda na tashi. Fa iza Musa, sai in ga ga annabi Musa akhizun bil arshi, ina riƙe da wani abu na al'arshi. Fala adri, ban sani ba, akana fi man sa'iqa, shi ma ina daga cikin waɗanda suka faɗi suka mutu, fa a faƙa ƙabali, ya farka gabani na, au kana mimman istasnallahu, ko ina cikin waɗanda Allah ya toge su, ya ce su idan an yi busa ba za su mutu ba. Wal muradu bisaqi, abin da ake nufi da saƙo gashiyun shine sumewa, yalhaqu man sami'a sautan, wanda yake samun wanda yaji wani sauti, aura a shay'an, ko ya ga wani abu, fazi'a minhu, ya firgita gare shi. Wa an Anasin, daga sayyidina Anasu, qala, ice qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, ana awwalun nasu khurujan, ni ne zan fara fitowa daga kabari, idza bu isu, idan aka tashi mutane. Wa ana qa'iduhum, kuma ni ne mai jan gorasu, idza wafadu, idan aka yi tawaga aka taru aka taru, ina za a? Manzo Allah ce ku zo ku bi bayana, sai abu bayansa, shine ka'idi.
Wa ana khadibuhum iza ansatu, kuma ni ne zan yi bayani idan aka yi kawai. Ka san filin kiyama fa ba fa wajen surutu ba ne. An a nan duniya ne sai a dinga cewa da Allah ai shiru, ai shiru, dan baka ji ƙarfi ba ne malam. A ba surutu malam. La ya takallamuna fa aka ce ma, illa man azina lahu rahmanu. Ai kaji mutum ya magana, Allah ne ce kai yi magana. Shiru. Wa khashi'atil aswatu lirrahman. An shiru. Fala tasma'u illa hamsa. Sai tafiya kafa. Sab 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 kur. Waye ya isa yi magana? To ai bakin an ce i shiru. Duk ba ayoyin Allah ba ne. Yanzu sai ka ga wani baya magana, izinin magana ya tashi daga kansa. Eh? An ɗauke, ba magana. To a filin kiyama ba surutu, shiru ake yi. Kowa yana tunanin me zai faru, me za a yi. Allah ka sa muna cikin keɓantattun bayi, albarkacin manzan Allah. Manzan Allah ya ce wa ana shafi'uhum, ni ne zan cece su iza hubisu, yayin da aka sa su a bayan kanta. Shine habsu kenan. Yanzu mutum aka shiga da shi a dinga cewa wani bayani ne, wata shaida ce ake so za ka yi, wata magana ce. To menene yalla bai ka ce wallahi mu je dai kawai yanzu za ka dawo, ashe ba za ka dawo ba. To habsu kenan, a tsare mutum. Manzo Allah ya ce in an tsare bayi duka, an kaga sun fito, ni naje na ce a ƙyale su. Allah ya kara masa tsira da aminci. Ne wa ana shafi'uhum idza hubisu wa ana mubashshiruhum, ni ne zan musu bishara idza aisu, idan suka ɗebe tsammanin ba za su shiga jahannama ba, in suka tseba tsammanin sai sun faɗa wuta, manzo Allah ya ce to ni ne zan zo in ce ba wutar da za ku shiga. Allah ya gafarta mu duk da sanadiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkaramatu, kaji ba girma, wal mafatihu, da mabuɗan makamai, mabuɗan aljanna, yawma izin a wannan ranar biyadi suna hannuna. Waliwa'ul hamdi yawma izin, tutar godiya ma a wannan rana biyadi tana hannuna. Wa ana akramu walada adama, duk yan adam ni na fi su matsayi a gun Allah. Ala rabbi ya dufu alayya alfu khadimin, ni a wannan ranar hadimai 1000 ne za su kewaye ni. Ka annahum baydun maknun aw lu'lu'un mansur, kai ka ce su wani ababen kiyayewa ne, kwai ababen kiyayewa, ko kuma lu'ulu'u wanda yake abin ɗaiɗaitawa su waɗannan ɗin. Wa fi hadisin rawahu, wato ya isa haka. Allah ba mu dacewa. Duk wannan karaman manzon Allah ce ta duniya. Kuma wannan littafi daga nan zuwa kaman sati 2 za mu sauke wannan littafi. Wannan littafi na Anwarul Muhammadiyya, ai ba yadda za a ma, ba ma yadda za a kai sati 2. To idan muka yi hatamar wannan littafi, idan muka yi hatamar Anwarul Muhammadiyya nan da kwanaki 10 masu zuwa, to za a yi hutu, ba za mu ci gaba da karatu ba sai kuma shekara mai zuwa. Sai shekara mai zuwa in Allah ya raya mu. Daga nan duk ranar da muka yi, yanzu idan aka yi karatu gobe, aka yi karatu jibi, To wataƙila littafin zai iya nuna ranar da za a yi sauka. To idan muka yi sauka, saboda akwai yanayi na ƙarfin tunani cewa za mu tafi ziyarar shugaban talikai, to kuma sai kuma a ajiye kuma in muka je Madina muka dawo, to shi kenan kuma. To sai kuma Allah ya kai mu baɗi, sai kuma sai a sake buɗo sabon shafi kuma. Haka za a yi ta yi ba canja littafi, a yi ta yin Al'anwarul Muhammadiyya ɗin. Amma Allah ya ba mu wannan sa'a ta wani lokaci ba ma da Ramadan ba, sai a samu wata rana ita ma a dinga yi ko da yamma ko da a sati sau ɗaya, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah wanda suke taimakawa makarantar nan, Allah ya saka musu. Alhaji Kawu, Allah ya taimaka masa, Allah ya saka masa da alkhairi yadda yake taimakawa mutane da yake taimakon masallacin nan da dukkan dai ma 'yan uwa baki ɗaya, Allah ya saka masa da alheri. Ana buƙatar irinsu a cikin al'umma masu taimakawa. Wannan kuma ruhi ne, Allah ne ke ba da shi ga wanda ya so. Muna roƙon Ubangiji ya yawaita mana irinsu. Sannan marasa lafiyar mu duka, Allah ka ba su lafiya. Sannan akwai 'yan uwa waɗanda sun cancanta a yi musu addu'a saboda hali da suke ciki. Mutum zai zo shi ba rashin lafiya yake yi ba, amma in ya gaya maka matsalar take kansa, sai ka ji kamar ma gwanda mara lafiyar da shi, saboda wahala da yake ciki. To su ma muna addu'a gare su, Allah ya musu luɗufi, Allah ya mana luɗufi baki ɗaya. ‘Ya'yan musulmi duka Allah ya shiryar da su. Masu shaye-shayen nan Allah ya sa su daina, albarkar Sayyidina Rasulullahi. Duk waɗanda suke yi wa Kano zagon ƙasa, Allah ya mana maganinsu. Allah, duk waɗanda suke wa masu la ilaha illallah zagon ƙasa, Allah ya mana maganinsu. Duk masu cutar da musulmi, kafiran duniya waɗanda suke neman su yaƙi da addinin Annabi, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka karya su, Allah ka hallakar da su, albarkacin shugaba Allah salam. Karanta Fatiha hadiya ga manzo Allah. Akwai Malam Mama ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsa, albarkacin manzon Allah. Karanta masa Allah ɗib 12. Allah ka taimake mu. Magabatan mu Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ka rahama kabarinsu, Allah ya ji ɗan iyayenmu, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya dukkaninsu Allah gafarta musu, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da Salatul Fati. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والقنا بالصالحين. شروع لي أشكال الدعاء. آمين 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 آمين. الحمد لله. آمين.